Ma al'umma shine yanzu fa mun shiga wani sabon yanayi, to ya kamata mu zauna mu yi karatun ta natsu, saboda me gwamnatin baya da ta wuce bata bar mana komai ba. To na ji har wasu sun fara ƙalubalantar wannan gwamnati tun ba a je ko ina ba. To ina kira da al'umma da su dawo da hankalinsu jikinsu, su san me ya kamata.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Masu kallonmu da sauraronmu, muna karɓar bakuncin wani ɗan siyasa matashi ɗan gwagwarmaya, ko da yake dai masu iya magana sun ce waƙa bakin mai ta daɗi. Honorable, me sunanka domin masu kallonmu da sauraronmu?
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Sunana Honorable Mubarak Abdullahi, wanda aka fi sani da Sarkin Yaƙin Dr. Dauda Lawal Dare, Gamjin Gusau.
Gashi Allah ya ƙaddari mai gidanka wanda kake shugabancin wata ƙungiya na sarkin yaƙin shi, Allah ya tabbatar da shi a matsayin gwamnan jihar Zamfara. Wani irin farin ciki zaka nuna mana?
A gaskiya farin ciki baya misaltuwa, saboda na yi godiya ga Ubangiji Subhanahu wa ta'ala da ya ƙaddara cewa Allah yau ya cika mana burinmu wanda muka daɗe muna roƙon Allah ya ida mana nufi. Yau gashi mai gidanmu Allah ya tabbatar da shi ya zama gwamna.
To gashi Allah ya tabbatar da His Excellency ya zama gwamna, wace irin fata kake gare shi don ganin ya tabbatar da sha'anin tsaro, ilimi kamar yadda ya yi alkawari lokacin kamfen ɗin shi?
A gaskiya ina mai fatan alkhairi da kuma kyakkyawan zato, saboda mutum ne wanda idan ya ce zai yi zai yi, baya saɓa alkawari.
To kuma gashi yanzu Allah ya nuna mana an fara yin mukamai na sakataren gwamnati, chief of staff da sauran waɗansu mukamai da aka yi. Ko ka gamsu da wayannan mukaman da His Excellency ya yi?
Gaskiya na gamsu da shi 100% saboda sai da ya yi tunanin waɗanda suka za su iya tafiyantar da gwamnatin shi ta yi tafiya daidai.
Wane kira kake da shi ga al'ummar jihar Zamfara?
Gaskiya ina kira ga al'ummar Zamfara da su ƙara gode ma Ubangiji da ya ba su jajirtaccen gwamna irin Dr. Dauda Lawal, haziƙin mutum mai son jama'a mai kuma jin kokensu.
Daga ƙarshe, wani irin abu za ka gaya mana wanda ni ban tambaye ka ba kake so ka isar da shi?
A gaskiya abin da nake so in ƙara gaya ma al'umma shine yanzu fa mun shiga wani sabon yanayi, to ya kamata mu zauna mu yi karatun ta natsu, saboda me gwamnatin baya da ta wuce bata bar mana komai ba. To na ji har wasu sun fara ƙalubalantar wannan gwamnati tun ba a je ko ina ba. To ina kira da al'umma da su dawo da hankalinsu jikinsu, su san me ya kamata, mu zauna mu jajirce da addu'a yanda Allah ya bashi, mu taya shi da addu'a Allah ya sauke mai wannan nauyin da ya ɗora ma al'umma, ba wai a dinga cece ku ce ba.
To muna godiya ƙwarai da gaske.
Na gode. Na gode ni ma Allah sa. Ina godiya ga al'ummar Zamfara da suka tabbatar da cewa an ba ma mai girma Honorable Lugga Chief of Staff, Allah ya taya shi riƙo, da sauran waɗanda an ka ba su mukamai, ina taya su murna, Allah ya ba su ikon sauke nauyi da al'ummar jihar Zamfara gabaki ɗaya. Sannan ina godiya ga mai girma mataimakin gwamna, Allah ya ba shi ikon gudanar da aikin shi cikin lumana, da shi da gwamnanmu na Zamfara aiwatar da aikinsu cikin lumana.